Na san mai yiwuwa kun ci karo da wani bidiyo na Mai Martaba Sarkin Gobir a hannun masu garkuwa da mutane yana roƙon a kawo musu ɗauki, a kuɓutar da su daga hannun ɓarayin dajin da suke riƙe da su. Bidiyon ya tayar da hankalin mutane da dama ganin cewa an nuna sarkin guda cikin yanayi na ƙasƙanci da cin zarafi, duk da yawan shekarunsa da kuma kasancewarsa jagoran al'umma wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen yi wa jama'a hidima. Yanayin da Mai Martaba Sarkin Gobir ke ciki shine dubban mutane ke ciki a wasu yankunan ƙasar, musamman ma a arewa maso yamma. Sannan bidiyon ya sake taso da babban matsalar da ake da ita a yankin, wanda har ma mutane sun fara mantawa da ita ko kuma ta fara ma zama jiki. Ina nufin matsalar tsaro da garkuwa da mutane, da hana noma, da koran mutane daga garuruwansu, da kashe-kashe na rashin lissafi. Za a iya cewa saboda matsalolin tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki da ake fama da su a Najeriya su ne suka sa mutane ke neman mantawa da matsalar tsaro, wadda wasu masana suke ganin matsalolin biyu suna da alaƙa ta ƙud da ƙud da juna. Wani rahoto na baya-bayan nan da kamfanin da ke nazari kan harkokin tsaro Beacon Consulting ya fitar, ya ce ko da yake an samu raguwa da kaso 16.7 cikin 100 na adadin mutanen da suka rasa rayukansu sanadin hare-haren 'yan bindiga a faɗin ƙasar, amma kuma an samu ƙaruwa sosai har kaso 121 cikin 100 na yawan mutanen da aka sace a watan Yuli a ƙasar. Rahoton ya ce an kashe mutum 1,025 a watan Yuni, yayin da aka kashe mutum 855 a watan Yuli a ƙasar. Sannan ya kuma ce an yi garkuwa da mutum 468 a watan Yuni, yayin da aka sace mutum 1,035 a watan Yuli. Kazalika rahoton ya ce yankin arewa maso yammacin ƙasar, musamman Katsina da Zamfara, su ne suka fi fama da matsalar satan mutane a watan Yuli. A nan ne ma aka samu kaso 70 cikin 100 na sace-sacen jama'a a watan jiya. Sai dai saɓanin yadda wasu suke tunanin cewa matsalar ta ɗan lafa, waɗannan alƙaluma na nuna cewa matsalar tana nan bata tafi ba, musamman a arewacin ƙasar. A wata tattaunawa da aka yi da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare kan matsalar tsaron da jihar take fama da ita kwanakin baya, gwamnan ya yi zargin cewa daga Abuja ake aikawa a kwashe jami'an tsaro, musamman sojoji, daga jihar a daidai lokacin da ake buƙatar su. Sai dai masani kan harkokin tsaro a Najeriya Dr. Kabiru Adamu na kamfanin Beacon Consulting ya ce hakan ba sabon abu ba ne. Ya ce musanya jami'an tsaro da janye su yana cikin tsarin aikinsu. Dr. Kabiru ya ce idan ka ga tsarin tunkarar matsalolin tsaro da jihohi kamar Legas da Enugu suka yi, sai ka yi wa Arewa kuka. Abin da ya ce ya kamata gwamnonin Arewa su yi koyi da su. A wani bidiyo da Sanata Shehu Sani ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya koka kan irin matsaloli na tsaro da ya ce tamkar an yi biris da su ne a yankin. Sanatan ya ce lokaci ya yi da gwamnatoci da kuma dukkan al'ummar Arewa za su ɗauki matakan kawo ƙarshen matsalar. Idan ba haka ba, a ce wasu masana, sai matsalar ta gama yankin, ta kuma durƙusar da yankin na Arewa baki ɗaya a daidai lokacin da wasu sassan ƙasar ke ƙoƙarin bunƙasa nasu yankunan.